Hijira Annabi sallallahu alaihi wa shekara 1432, daidai da 18 ga watan 2011. Ne kasan na bakwai daga cikin jeren giyar karatuttuka Ikhwan, wujubi dilalati wujubi sunnati wal ijma' litabyini dilalati wujubi kitabi was sunnati wal ijma'. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Idan jama'a musulmi ba su, mun fara tattauna wasiya da Ɗan Fodiyo yake wa al'umma musulmi akan musulmi su hana matansu fita in ba da larura da ta zama babu makawa ba. Ya kawo dalili daga aya Alkur'ani, ya biyo baya da wasu kuma wasu hadisai waɗanda duk mun yi bayanai a kansu insha Allah. Ya bayyana cewa haɗarin da ke tattare da mata na da matuƙar yawa ƙwarai da gaske. A yau Shehu zai ɗauko wata saitacciyar matsala ce a fiƙihu, ita ce ina hukunci ta yi wa mijinta hidima kamar girki, wanki, kula da gida. Shehu ya ce wadda ala wujubi khidmat li zawjatihi, afwan, dalilin da ke tabbatar da mar da namiji zai wa mace, ma'ana zai fara da tattauna kai ainihin wato mai gida, wajibi ne ka yi wa matar ma kamar abin da ya sutura, ciyarwa da al'amuran da za su kare mata mutuncinta. Da wajabcin miji matar shi waɗannan hidindimu. Qala ta'ala, madaukakin sarki ne ya ce salam annabi Adam alaihi salam fil janna, a lokacin Adam Allah ya ce faƙulna ya Adam inna aduwwun lak. Muka ce ya Adam, kaga wannan shaidani maƙiyin wali zaujik, maƙiyin ka ne. Fala yukhrijannakuma min jannati fatashqa, kar ka sake ya fito daga aljanna sai wahala ta ka tat'abu al ya fassara wannan wahala da za ta annabi Adam idan har kuskure shi ya ja mishi wannan sanadi. Yace kaga dai wahala da noma, zar da shuka, wal hasad da girbi, da da ko niƙa, da kuma kawo biredi da wa ghairi zalik da makamantan haka. Waɗannan bayanan da ɗan yana ƙoƙarin fassara abubuwan da suke lazimtar namiji ne a ƙarƙashin wannan ainihin aya da Allah ya ce fatashqa, wahala za ta same ka, jidali zai same ka. To sai Shehu ya fara wa'azi ya ce kana man taraka zawjata harthi wa zar'i fa huwa mu'ridun an hadhihi al-aya. Dan daga wannan lokaci da wannan aya ta sauka, wanda duk ya bar matar shi gona ko ta je ta yi shuka, to ya yi tawaye game da wannan aya kenan, ya kau da kai kenan, ya yi taurin kai. Dan Fodiyo ya cike da aya man a'rada an dhikri fa innahu ma'ishatan dhanka nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasiha kadhalika yawma tunsa. Wannan ayar da Ɗan Fodiyo ya kawo ba kawo sauran ayoyin baya ba ne, ayoyin baya ya kawo ala sabilil ihtijaj, ala sabilil iqtibas. Waɗancan ayoyi duk da yake kawo, in ya kawo sai ce Allah ya ce, A nan kuwa da ya gama maganar shi sai ya ƙara ke wannan aya, iqtibasi kenan. Ya ce wa man a'rada an dhikri, wanda duk ya kau da kai game da ambatona, in ji Allah, wanda duk ya tawaye bayan faɗi kaza, in ji Allah, fa inna lahu ma'ishatan danka, zai samu ƙuntatacciyar rayuwa. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, sannan ranar alkiyama za mu tashe shi makaho baya gani. Qala, sai bilima hashartani a'ma, ya Ubangiji, ya aka ka tashe ni makaho, wa qad kuntu basira, a halin na kasance mai gani a zamana na duniya. Qala, sai Allah ya ce, kadhalika ayatuna, ayoyinmu suka zo gare ka, fanasita, sai kai watsi, nan nasiya a nan, sai ka bar su, kai watsi da su. Wa kadhalika yawma tunsa, haka yau za a yi watsi da kai a cikin azabar Allah. Abin da wajibi ne ka yi cefane, wajibi ne ka biya wa, wajibi ne ka yi mata tira, wajibi ka yi, ka ji abin da yake wajibi a kanka. In Allah ya jarabta daga cikin wani wahalhalu dai a ga kana yi, to wannan dalili ne ka amintu da wajabcin. Ka saki hannunka gaba ɗaya wahalar komai tu zuwa ga wata buƙata da zai ko sai ta je ta yi wani aiki ko sai da ya bi a aya ta waye. Domin ayat ta kawo tarihin babanmu Adam a inda da wahalhalun gida. To shi audio ya ce to duk wanda ya kawo nan aya to babu ta shine sai Shehu tsayin Allah wanda Allah shi ko cin rayuwa. Ka duba irin waɗannan mazajen da ka gani, ka ga da ruwan ya wadata mai buƙata bai biya don ka ya bar mata a wahala, shi ma kuma yana cikin ce Allah sarki ya ɗora mishi. Wahala Khalil a Sheikh Ishaq ya faɗi a cikin littafin Mukhtasar ka sani dai. Ma'u ya'ni lizawji wa zait wal hatab wal milhu wal lahmu al marra ba'da al marra wa hasirun wa sarirun uhtija lahu wa ikhdamu ahlihi wa ibkra walau أكثر من واحدة إن كان غنيا وكانت أهلا لذلك، وكان فقيرا تطبخ للزوج ما يأكل إلا لها أو ترضى ثواب الله. Kun ji maganar Mukhtasar kenan. Malam ya haka ana farlanta kawo ruwa ga shi miji, ani lizawj, miji zai kawo ruwan sha, ruwan wanka, ruwan wanke-wanke da ruwan ruwa. Miji aka farlanta wa kawo wannan ruwa da za a yi amfani da shi. Wa zait, da kuma mai ko man gyaɗa ko manja. Wal hatab, haka nan ainihin ice. To duk abin da yake da alaƙa da wannan icen kamar a kalanzir aka miji yake. Wal da gishiri wanda za a sa, wal da nama ya almarrata ba'da almarra, lokaci zuwa lokaci. Kaga yadda malaman fiqihu. Mai Muktasar ya bar duniya yau kusan shekara 700 da wani abu. Aka ji yadda Allah Maɗaukakin Sarki alƙalam yake tantance yadda rayuwa take. Waɗancan abubuwa dole ne a kawo su a kullum, abin da ya shafi ruwa, Man gyaɗa, manja, ice da gishiri. Amma nama samu kullum, sai ya ce lokaci zuwa lokaci. Idan za ka iya kawo nama kullum daidai ne, amma in ba za ka iya ba fa, lokaci ba lokaci. Hasirun, da tabarma da za a gida nan, sai ka carpet da kujeru da ake ajiye falo, duk a ke ya. Sarirun, gadon kwanciya, uhti lahu, wanda aka buƙata zuwa gare shi. Idan da kai da ita ba kwa buƙatar gado, ba dole ba ne, sai ku sanya katifa ku ku. Abin da wannan karatun ke nufi shine abin duk da ake buƙata na kayan kwanciya kai za ka kawo. Wa iqdamu ahlihi wa kana bikran walau bi akthara min wahidatin in kana ghani. Malam yake cewa hidimtar da matashi, wato ya sanya ainihin wato matashi ta yi wata hidima ko da ce, kuma ta wuce guda ɗaya ce, a halin shi kuma ne. Wa kanat ahlan lidhalika, ita kuma kasance ta cancanci haka, wato a cikin al'adu haka suke yi. In kana faqiran, shi kuma ya kasance haka, tatbakhu lizawji faqat, dai za ta yi wa miji dahuwa ne. Dan yi bayanin wannan shi. Abinda malam yake cewa, ya sanya mata mai girki ko te ko ta gida, da budurwa ce matar kuma ko da guda ɗaya ba ce, matan shi biyu ne ko uku ko huɗu, shi kuma kasance wadaci, ita kuma ta kasance tana da ahaliyar yin haka, wato tana da ƙarfi, tana da lafiya, tana da iya wannan aikin da ake nema. To yake cewa babu laifi akan haka. Idan ya kasance kuwa wato faƙiri ne, to za ta ainihin dafa wa mijinta abinci ne kaɗai. Kenan in yana da wasu hidindimu da ake dahuwar abinci a nan ba dole ba ne, kamar yadda za ka zo ka ji. Mijin dai za ta yi wa abinci, amma yana da baƙi, yana da wasu abokai da ya aje a zauren ƙofar gida, yana da wasu jama'a wadda yake a ce a abincin da ce shinkafa gwangwani ɗaya da ita da shi su ci ba, sai a ce za a dafa shinkafa tiya 3. To kaga nan ai ya ƙaru a bisa abin da yake buƙatar shi. Ya ce to tatbakhu zauji faqat ma ya'kulu, za ta dafa wa miji ne kaɗai zai ci, abin da zai sha, duna dhuyufihi, amma ban da bakin shi, illa bi ujratin laha, sai in za a sanya mata wani kuɗi da za a rinka biyanta. Autar bil amali thawab Allah, ko kuma cewa wannan aikin da za ta yi to tana neman lada a wurin Allah ne. Wannan yana daga cikin ainihin wato fatawoyi na Malikiya waɗanda wajibi a tsaya a nazarin su tukuna menene malaman Malikiya suke nufi. Shin wajibi ne mace wa mijinta hidindimun gida ko ba wajibi ba ne? Abin da malam yake cewa a nan, da gwargwadon abin da shi mijin yake buƙata kuma gashi talaka, to wannan wajibi ta yi mishi, amma shi kuma ba zai ƙara mata da wasu hidindimu ba. Kamar yadda ka samu a yau, mutum yana da wasu matan, yana da wasu 'ya'ya, yana da ko baƙi ko wasu kwanuka waɗanda ake zuba abinci ana kaiwa gidan su wance da gidan su wane da gidan su wane, sai a tattara abincin nan, sai ya zama madadin wanda za ta dafa ga ita sai shi, sai ya zama waye gari tana abinci ne kamar abincin sayarwa, wanda sai ta ƙarfi mai yawa wajen tuƙi da kwashewa da rabawa da sauransu. Malam yake cewa a wannan halin Allah Maɗaukakin Sarki bai ɗora mata ba. Allah ya ɗora mata wanda za ta yi ne ta ciyar da shi shi kaɗai a wannan in ba shi da hali. Idan ko yana da hali fa, to wannan kuma asalatan ba a kashi ba ne, Sai dai ainihin wato ba a kanta ba ne, sai dai ya samu wasu ma'aikata ko bayi ko masu abinci su rinka dafawa. Wannan ita ce ainihin fatawa ta malaman ainihin Malikiya. Gaskiyar lamari, dukkan mai gidan da yake da mata, Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta mata ta yi mishi hidima da gwargwadon shi, kamar yadda ka ji wannan magana tana nuni. To amma ɗora mata hidindimu irin waɗanda ne misali na daga ciki shine girki ne na wani babban gida, a halin tana da ikon ta yi ta yi a babi na ta'a da neman ƙarin fada da lada, amma a matsayin yadda aka tursasa mata wannan ƙari akan abin da shi mai gidanta yake buƙata, to wannan kuma shine Ɗan Fodiyo a cikin wannan bayani da ko a cikin Muktasar yake bayyana cewa gaskiya lamari Allah bai ɗora mata ba. Wannan matsalar, jama'a, matsala ce wadda zan so ɗan tattauna ita kaɗan. Don haka ga littafi ko mai suna Adabu Zifafi fi Mutahhara, wato yana bayani ne akan ladubban tarewa aure da kuma abubuwan bayan tarewa aure a cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama mai tsarki. Malam ya bayani dangane waɗansu hadisai waɗanda ya amfani da su don ya yi wasiya ga ma'aurata guda biyu. Wannan littafi duk wani sabon aure yana buƙatar ya karanta shi, kamar yadda duk wata amarya tana buƙatar ta karanta littafin. Kamar yadda ka ji sunan littafin, Adabu Zifafi fi Sunnatil Mutahhara, ladubban tarewa aure a cikin. A shafi na 278 ya kawo wasaya ila zaujai, wasiyoyi da ainihin yake wa ma'aurata guda biyu. Wasiyar farko, ya tatawa'a wa yatana'a bi ta'ati Allah tabaraka wa ta'ala wa ittiba'i kitabihi الثابت أو أحكامه الثابتة في الكتاب، لا يقدم ولا تقليد أو عادة غلب على الناس أو مذهبا. Yace wasiyar farko, hankalin duk ma'auraci da shi yana jan hankalin su wa Allah ta'a da bin hukuncin Allah da suka da sunna ke da gargajiya ko wata al'ada ta bin wata ma ayi wanda aka kawo dalilai kan haka ni da sunna. Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Bai halatta wa mumini namiji da mace ba in aka ce Allah ya yi hukunci, manzon shi ya yi hukunci, to ya zama su kuma na da wani ainihin zaɓi. Allah ya gargaɗi, wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Wanda diye wa Allah, ya saba wa Allah, ya saba wa manzon shi, to bata bata mabayyaniya. Kun farko. Wasiya ta biyu ya ce an yaltaza kullu wahidin ma qiyama bima farada alaihi min alwajibati wal huquqi tujaha al-akhar. Kowane ma'auri ya tsayi abin da Allah ya wajabta mishi, mace ta yi abin da ya dace da ita, namiji ya dace da shi. A ƙarƙashin haka ya fala tatlubu an rajula fi jami'i huquqihi. Amma sai gargaɗi a nan, kada mace ta yi ƙoƙarin za ta yi daidai da namiji a wajen haƙoƙi, kama aƙida da ke sanyawa ainihin mata a yau cewa ai duk haƙoƙin su ɗaya, kinta ita ma tana iya sakin duk sanda ta so. Wala yastaghilla ar-rajulu ma faddalahu Allah ta'ala bihi 'alayha min as-siyadati war-riyasa fayadhlimaha. Sannan namiji kuma malam yake gargaɗin shi kai ya amfani da damar an ce shine mai gida, shine babba, shi kuma ya amfani da wannan dama ya rinka ainihin wato zaluntarta, wa yadribuha biduni haqq, yana ainihin dukanta haka siddan ba siɗi ba saɗaɗa. Ce fa Allah ta'azza wa jalla ce walahunna alladhi alayhinna ma'ruf.
Mata suna da ire-iren darajojin da mazaje ainihin wato ɗora musu su yi wa mazaje, to Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora musu. Ma'ana, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora maki wasu darajoji da wasu haƙoƙi gidanki zai, to ke ma Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora miki wasu haƙoƙi, wasu ayyuka da za ki yi da ki. Allah cike da ayar cewa sai dai Allah rijali alaihinna daraja wallahu azizun Hakim. Allah Maɗaukakin Sarki ɗora mazaje suna fifiko kan ainihin mataye. Allah bayayyen sarki, kuma Allah Maɗaukakin Sarki wato ne wanda yake gwani. Ina fatan samu fassara da sharhi da tafsiri kuma lacca ne musamman kan wannan aya. Na yi ta a Bauchi kuma na yi Zamfara, Zamfara. To waɗannan suna daga cikin wato tattaunawa waɗanda malamin ya fara. Sannan sai kawo ayar qawwamiyya, ita ce ar-rijalu qawwamun 'alan nisa. Duk suna zauna na tattauna da nake magana. Sai fa waɗansu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da wani mutum mai suna Mu'awiya dan Haida ya tambayi ainihin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce, ya manzon Allah, ma haqqu zawjati ahadina alaihi? Da cikin mu menene haƙƙin da matar shi take da su akan shi? Ya ce an in ci to ka ci da ita. To kun ga nan ne aiki yake. Karka wa ta ka zo a haɗa maka abin kai, sai dai ka koma a miƙo. Yawanci ka ga musamman a irin rayuwar tamu ta arewacin za ka same su ramammu ne, maza tiƙa-tiƙa, ba halitta ce yunwa ce ta tarara su, saboda shi ya raki munan munan, ita kuma ya tsare ta, bai batta ta fita ta yi wata harka ba, kawo mata da yake cancanta ya kawo mata. Wannan zalunci ne, mazaje ku gyara. Wata su ha duk sanda ka da sutura, to ita ma kai da sutura. Haka za a gan shi fes fes, ita kuma tana nan tana fama da tsoffin zannuwa. Sannan wala qabbihil wajha, kar ka rinka mata muguwar addu'a kana cewa Allah ya wulaƙanta fuskarki. Wala tadrib, ka buge, wala tahjur, kakka kaurace mata illa fil bait, sai dai a cikin ɗaki. Ƙauracewa ma da ba a tsakar gida ba, ba a waje ba, a ɗaki ne. In ta yi abu da ya cancanci ƙaurace mata, a ɗaki ne za ka ƙaurace mata, wajen jima'i, wajen magana. Amma a gida a gan ku kuna rimi, za a iya duk za ta karɓa shine asalin zai azabtar da ita ɗin. Kana shiga ɗaki sai ka juya mata baya. Amma tsakar gida ma a'a ya amarsu a za ka za ka za ka za ce baya magana da ni yanzu ya gama raha da ke zaki ce ta tashi. Wannan ya fi wahala, ina fata an gane. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Ne sai ke cewa wala ta illa wa qad afdha ba'dukum ila ba'd illa bi mahallayna min aikata asirinka ga asirinta. Don haka menene za kuna faɗa kuna tashi hankali je amma ɗaki da kuka asirin juna, to a wani wuri ka ainihin ƙauye din. Wannan Imam Abu Dawud da Hakim suka ruwaito shi, kuma sahihin hadisi ne. Bagawi ma ya ruwaito shi a cikin Sharhu Sunna. Allah ɗaukakin sarki taimaka. Sa'an nan ya kawo ainihin wato hadisai da ya ƙara ƙarfafa wannan magana, sai ce thalisan, wasiya ta uku, wa alal mar'a suratin khas an ma ya'muruha bihi fi hudud istita'atiha. Yace dangane da mace fa, to ita fa mace tana da wata biyayya da wadda take biyayya ce ta musamman game da abubuwan da zai umarce ta, amma fa in tana da iko. Sai ce fa inna hadha mimma faddala Allahu bihi ar-rijala 'ala an.
Kama fil ayatayn sabiqatayn ar-rijalu qawwamuna 'ala wa rijali 'ala daraja. Yace min kuwa wannan na daga cikin darajar da Allah madaukakin sarki ke cewa ya fi mazaje a kan ayoyin da Allah ya ce mazaje su ne tsayayyu, mataye kuma mazaje suna da matsayi sama da mataye. Yace to waqad ja'a sahiha fidatun li hadha al-ma'na. Hadisai sahihai sun zo waɗanda ƙarfafa wannan ma'ana wa mubayyinatun bi wuduhin ma lil mar'a wa alai. Waɗannan hadisai sun bayyana abubuwan da yake wajibi ne miji yayi wa mace da abubuwan da yake wajibi ne ita kuma ta wa mijinta. Idza hiya ata'at zawjaha sathu, ma'ana halin ta ne wa mijinta biyayya da ya dace miji ya mata, idan mijinta biyayya ga abin da ya dace mata. Fala budda min iradi ba'dha, dan haka dole ne a kawo waɗansu daga cikin waɗannan hadisai la'alla ya nisa'i zamanina, mai yiwa su zama faɗakarwa, nasarwa ga matan zamani, saboda kowa wannan sun sha bambanta a zamani. Waɗancan zamanin da muke magana ba fa ana magana ma sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a'a, matan shekara 50, shekara 70, shekara 100, biyayyar ta sha bamban da irin biyayyar matan wannan zamani. Yace faqad qala ta'ala, Allah ya ce wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul, ka tunasar domin wa'azin da tunasar na amfanar mu'min. To daga ciki ya ce alhadith wal hadisin farko la yahillu limra'atin an tasuma wa fi riwayatin tasuma mar'atu zawjuha shahidun illa bi iznihi ghayra Ramadan wala ta'dhan fil bayti fi baytihi illa bi iznihi. Ina fata an gane. Fi baitihi illa bi izni. To a nan mala ya fara hadisi karfafar irin da ke kan hadisin farko ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa bai halatta ya kada mace ta yi azumi a halin mijinta ake nufi yana zaune ka Nawawi fassara wato wannan hadisi ya zo sharhin shi a mijinta yana nan a gari, to kar ta sake te azumi ba azumin Ramadan ba da izini. Ta ma nan kattewa kowa ni zo gidan shi sai ne. To kun ga wannan hadisin jama'a yana nuna haƙƙin da miji yake azumi na farilla, to wannan za ta iya kai tsaye shine azumin Ramadan. Amma duk wani azumi da ba wannan idan za ta yi sai ta gaya wa mijinta matuƙar yana garin, saboda in ya dawo yana da ‘yancin ya sadu da ita kowane lokaci, da safe ko da rana ko da yamma makamantan. Kun ga wannan yana nuna darajar da miji yake da ita. Ina fata an gane. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Hadisi idza da'a ar-rajulu ra'atahu ila firashihi falam ta'tihi fabata ghadbana 'alayha la'anatha al-mala'ikatu hatta tusbih, wa fi riwaya hatta tar fi riwaya hatta yarda anha. Duk matar da ta kwana mijinta yana neman ya sadu da ita, ita kuma ta ƙi, to za ta kwana cikin fushi, mala'iku na tsine mata albarka ainihin wato gari ya waye. Riwaya har sai ta dawo ta mai buƙata, wata riwaya har sai ya huce. Sun da riwayar farko don can cewa har sai gari ya waye, wato gari na wayewa inuwar ta yake. A nan har sai lokacin da dawo ta mai buƙata. Wannan riwaya kuma ta fi waccan haɗari. A riwayar ƙarshe kuwa har sai lokacin da ya huce don wani da shi daga baya ta dawo ta biya mai buƙata, biyan buƙata baya ce sai lokacin da ya huce ya ce ta yaya fi. Wannan hadisi jama'a al-Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. So da dama in ka gaya musu wannan hadisi, tambayar da za su ce to ita kuma in ta buƙaci fa.
Mata buƙata a matsayin abun tana neman da ilimin usulul fiqh suke kira mukhalafa. Wato namiji da annabi ya magana, to in aka haka faru, ba za mu ƙarfin hali mu canza wa annabi ba, sai a kyakkyawan zato da muke a bisa tsari na ilimi muna iya cewa ta yiwu shi ma abin ya zama haka akan shi, amma daga ƙarshe sai mu ce wallahu alam. Sai dai kuma baiwa Allah, ko kin san Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama galibi yana hukunci ne, yana magana abin da ya fi galaba shine a galibin lokaci namiji ne yakan buƙaci mace, mace takan buƙaci namiji, mijinta ya galibin lokaci. Ma'anar wannan magana, maza ba sa wuce ta yi galibi. Shine magana ta nuna tana buƙatar shi kan madalla, amma a galibin lokaci mata ne suke ɗage kai. To sai zan Annabi ya yi hukunci nan ga abin da yake galibi, sallallahu alaihi wasallam. Thalith, hadisi na uku, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce: wallazi nafsu Muhammadin biyadihi la tu'dhi al-mar'atu haqq rabbiha, la tu'addi al-mar'atu haqq rabbiha hatta tu'addi haqq zawjiha. Manzo na rantse wanda ran Annabi Muhammadu yake a hannun shi sallallahu alaihi, mace ba za ta yi da haƙƙin mijinta ba, ba za ta yi da haƙƙin ubangijinta ba har sai ta idar da haƙƙin mijinta. Jama'a, kun ji wata babban magana. Allah ya allaka karɓan haƙƙin shi a bisa yi wa mijina shi haƙƙin, kamar yadda Allah ya allaka karɓan biyayya gare shi akan biyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan baka bi Annabi ba, to ko kana bin Allah, Allah baya so. Inan yanzu idan baki bi mijinki ba, baki idan mishi da haƙoƙin shi ba, to ko da kin idar da haƙoƙin Allah, Allah baya so. Rikici kafci. A yau sai ka samu wata ta wala ƙarfe 9 na dare ta fara na filfili, mai gida kuma ya zauna ya yi hamma har ya ji akan gado. Ƙyale da'awar cewa yo sallah take, sallah kuma Allah ake wa, amma fa ba sallah isha ba ce. Wace irin sallah ce? Sallolin dare ne kawai take yi. A yau za ka ga mace da yawa wuni, amma fa ba azumin Ramadan ba ne, azumin nafila ne, Allah take wa. To kun dai ji abin da ma'aikin yake cewa sallallahu alaihi wasallama, cewa Allah Maɗaukakin sarki ya karɓan nashi haƙoƙin idan ta yi, idan har ba za ta yi wa mijin nashi ba. Walau sa'alaha nafsaha wa hiya ala qatabin lam tamna'ahu nafsaha. Manzo Allah ya ce da a ce namiji da mace suna akan raƙumi, sai mijin ya ce mata yana da buƙatar ta, kar ta ce mishi ai sai an sauka, to ai ba zai yi ba, kawai so a ce to, ma'ana yana goye da ita akan babur misali a zamanance, sai ya nuna yana buƙatar ya sadu da ita, kar ce a'a, ta ce to, shi ya san yadda za a yi. Amma abin da ake nema shine biyayya. Wannan hadisi sahihi ne, al-Imamu Ibn Majah da Imamu Ahmad su ne suka ruwaito shi. Arrabi, hadisi na huɗu, yake cewa la tu'ti imra'atun zawjaha fi dunya illa qalat zawj min tu'dhi qala laki la inna innaki dakhilun yushiku an yufariq alaina. Wannan hadisi yana da daɗi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce babu wata mace a duniyan nan da za ta cutar da namijinta, da za ta cutar da mijinta, sai matar shi daga cikin mata na aljanna ta ce da Allah ya tsine ki da cutar da shi, dama ya taho cirani ne da ya bakki dawo gudu jawab ta aljanna kenan. Amma tambayar farkon shine sai in kai dan aljannan ne.
Kuma daga cikin hanyoyinka na tabbata ka shiga aljanna shi sai in ka ba ita wannan haƙƙin nata. Saboda haka sai a duba da kyau. Kamar yadda na ce, maza suna jin daɗin hadisin nan, kuma abin a ji daɗin shi ne tunda maganar ma'aiki ce sallallahu alaihi. Amma ka sani tana da haƙoƙi, sai ka yi mata haƙoƙin, tana da kai, tana zagin ka, tana ina ne miki albarka. Qatalaki Allah ya miki asiri. Yana cutar da shi ya zo ne kawai gurin da ku ya dawo gurinmu. Wannan hadisi sahihi ne, Imamu Tirmidhi da Ibn Majah su ne suka ruwaito shi. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Hadisi na biyar, Alhamis, an Husain ibn Muhsin قال حدثتني عمتي قالت أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض الحاجة فقال أي هذه أذات بعل؟ قلت نعم. قال كيف أنت له؟ قالت ما آلوه إلا ما عجزت عنه. قال فانظري أين أنت منه فإنما هو جنتك ونارك. Hadisi na biyar, wani ne cikin malamai tabi'ai yake cewa mai suna Husaini dan Muhsin, na je wurin innata ko goggota, wato ‘yar uwan mahaifi. Sai ta ce ta taɓa zuwa wurin Annabi akan wata buƙata ta, to ita sahabiya ce. Sai gai Annabi, sai Annabi ya ce da ita, iri ce ke mai miji ce ke ko kuwa? Sai ta ce eh, da mijina. Ya ce to sai ki dubi yadda kike a wurin mijinki. Sai to gwargwadon iko na ba na gaza duk abin da ya wajaba a kai sai abin da na kaza na kasa. Annabi ya ce to ki dai duba ki ga yaya kike game da shi, yaya haƙoƙin shi, yaya matsayin da ya ɗauki ki, domin dai shine aljannar ki kuma shine wutarki. Wannan hadisi ma sahihi ne, al-Imamu Abubakar ibn Abi Shayba da al-Imamu Ibn Adin suka ruwaito, da al-Imamu Nasa'i a littafin Ishratun Nisa, al-Imamu Ahmad da Tabarani a cikin littafin Al-Awsat shi ma duk sun ruwaito wannan hadisi, kamar yadda Baihaqi ma suka ruwaito shi. Ina karanta mana hadisan ne a gurguje jama'a, saboda asali muna so mu tattauna mas'alan ne. Asadis, hadisi na shida, idza sallatil mar'atu khamsaha. Annabi ya ce matuƙar mace matar aure ta kula da sallolin ta biyar, a zahar, la'asar, magariba, isha, wa hassanat farjaha, sannan ta tsare farjinta, wa ata'at ba'alaha, sannan ta da'a ga mijinta, dakhalat min ayyi abwabil jannati sha'at. Ranar alkiyama za ta shiga aljanna. Daga cikin shiga aljannan ma za ta samu mukamin a buɗe mata ƙofofin aljanna ta zaɓi inda ta shiga. Wannan kuma daraja ce, ina fata an gane. Wannan hadisi hadisi ne kyakkyawan hadisi, ko kuma ya kai matsayin sahihin hadisi ma. Al-Imam Tabarani shine ya ruwaito shi a cikin littafin shi Al-Awsat. Hakanan al-Imam Ibn Hibban. Wannan hadisi Imam Ahmad ma ya ruwaito shi. Jama'a, kun ji hadisan da Malam Nasiruddin Al-Albani ya kawo a cikin wannan littafi Adabuz Zifaf. Sai ya ce wujubu khidmatil mar'ati li zawjiha, bayani dangane da wajibcin mace ta yi wa mijinta ainihin wato hidima. Qultu wa ba'd al ahadith al madhkura anifa ظاهرة الدلالة على وجوب طاعة الزوجة لزوجها وخدمتها إياه في حدود استطاعتها. Yace waɗansu hadisai daga hadisan da muka gabatar a ɗazu ɗin nan, a zahirinsu suna nuni a cewa wajibi ne mace ta wa mijinta ɗa'a, wajibi ne kuma ta mai hidima kamar girki, shara, wanki, amma dan iko. Mimma la fihi anna min awwali ma yadkhulu fi dhalika alkhidmatu fi manzili. Hidimar farko aka ce ta wa mijinta hidima, abin da za a fara dubawa shine hidima game da gida, kuma ya ta'allaqu bihi min auladihi wa nahwi dhalika, da kuma tarbiyyar 'ya'yan shi da makamantan haka. To kun ji jama'a. Sai ya ce wa qad ikhtalafa al-ulama'u fi hadha, fa Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. Malamai sun tattauna game da wannan mas'ala, wannan ya ce kaza, wancan ya ce a'a kaza. Bari mu ɗauko babban fiqh Al'imamu Sheikhul Islam Ahmadu ɗan Abdulhalim ɗan Taimiyya Baharrani a cikin littafin Fatawa, a inda yake cewa a mujalladi na biyu daga shafi na 224 zuwa 234 zuwa 235, ya ce: وتنازع العلماء هل عليها أن تخدمه في مثل فراش المنزل ومناولة الطعام والشراب والخبز والطحن والطعام لممالكه وبهائمه مثل علف دابته ونحو ذلك، فمنهم من قال لا تجب الخدمة. Malam Ibnu Taymiyya ya ce malamai sun yi jayayya, shin wajibi ne mace ta wa mijinta hidima, kamar kullum ta share gida, ta kakkaɓe gado, ta gyara gado, ta ainihin shirya shi, da kuma dafa mishi abinci, da kuma kai mishi abinci ɗin, da ainihin dafawa bayin shi biredi da waina da daka, da dabbobin shi, ta rinka kaiwa dabbobin shi abinci, tana sharar dabbobin shi da haɗawa dabbobin abinci? Ya ce daga cikin malamai akwai waɗanda suka ce ba dole ba ne. Ibnu Taimiyya sai ya ce wa hadhal qawlu da'ifun. Kaga wannan magana mai rauni ce, cewar ba dole ne te wa mijinta waɗannan hidindimu ba. Ka da'afi qawli man qala la tajibu alaihi al-ishra wal wata, kamar raunin maganar waɗanda suka ce ai ba dole ba ne ma ya sadu da ita, ba dole ba ne ya rinka biya mata buƙata. Cikin malaman fiƙiwa ko waɗanda suka ce haka. Kaji wata sabuwa: ba dole ne ya sadu da ita ba, ba dole ne biya mata buƙata ba. Wannan maganar mai rauni ce, kamar yadda cewar kuma ba dole ne ta ainihin dafa mishi abinci da hidindimun gida ba, ita ma mai rauni ce. Sai ce inna hadha laysa mu'ashara lahu bil ma'ruf bal sahib fi safar alladhi huwa nadhiru al insan wa sahibuhu fil maskan, wa in lam yu'awinhu ala maslahatihi lam yakun qad asharahu bil ma'ruf. Yace domin in aka ba dole ba ne ya sadu da ita, ba dole ba ne, dole ne ta mishi kaza ba. Ya ga mecece mu'ashara, mecece kyautatawa da Allah ya ce? Ya ce ai abin da kyautata wannan take nufi shine mutumin da kuke tafe tare a hanya da mutumin da kuke zaune a gida, bukatun da za su taimaka mishi, sauƙaƙa mishi rayuwa, in ka taimaka mishi shine ka kyautata mishi. Kana zaune da ita, a ce kai za ka fita ka je ka nemo, ka dawo kuma ka shiga kicin ka dafa. To wannan maganar gaskiya saboda Allah, tare da cewa ita ce maganar da ta yaɗu a wannan nahiya tamu, ita ce maganar da malaman ƙasashe namu suke fatawa, amma magana ce mai rauni. Wakila ya ce amma wasu malaman kuma suka ce wa huwa sawab. Sai Malam Ibnu Taymiyya ya marmaza ya ce wannan magana ita ce daidai. Wujubul hidima, wajibi ne mace ta hidima. Fa inna zawji sayyiduha fi kitabillah, domin littafin Allah ya ce shi miji shine mai gidanta. Wa hiya aniyatun indahu bi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, ita kuma mataimakiya ce gare shi kamar yadda sunna manzon Allah ta bayyana. Wa alal ani wal abd al khidma, duk mataimaki da kwa duk wanda yake bawa ne to dole ya hidima, li'anna zalika huwa al ma'ruf, wannan shine abin da ya daidai da shari'a. Thumma min ha'ula'i man qala tajibu al khidma al yasira. Sannan Ibnu Taymiyya ya ce to daga cikin waɗannan malamai akwai waɗanda suka ce hidima za ta yi yar kaɗan ce. Wa minhum man qala tajibu al khidma bil ma'ruf, wasu kuma sai suka ce a hidimar da za ta yi abin da aka sani a al'adance, a ɗabi'ance. Sai ce wa hadha huwa sawab, wannan magana ita ce daidai. Fa alaiha an takhdumahu al khidmata al ma'rufa min mithliha, irinta wace irin hidima ake sa ta yi miji? Misali, idan ka auro mace daga ƙauye, waɗannan hidindimu ne aka san cewa matan ƙauye suna iya yi? Idan ka auro 'yar birni, idan ka auro 'yar jami'a, idan ka auro bazawara, idan ka auro wadda take budurwa ce, to da gwargwadon irin hidimar da aka san irinsu suna yi, da gwargwado wajibi ne ita ta yi limithlihi ga kuma kai irinka. Kaga kai ma sai an dube ka. Idan kai alhajin birni ne, ka je ka auro 'yar boko mai digiri, za a dube ta sannan a dube ka. To da gwargwadon irin hidimar da irinta take wa miji irinka. Idan kai ɗan boko ne ka je ka auro 'yar ƙauye, haka da gwargwadon irin hidimar da 'yar ƙauye take, Haka za ta kai kuma da gwargwadon irin yadda kake. Ina fata an gane. Waɗannan misalai ne waɗanda mai yiwa iya samun conflict, mai yiwa iya samun matsala a wajen hidindimun, amma dai ana son a dubi irinka da irinta. Ina fata an gane. Wa yatanawwa'u dhalika bi tanawwu'il ahwal. Ibnu Taymiyya ya ce kaga wannan hidima za ta kasance nau'i nau'i ne da gwargwadon halayen da mijin yake. Fa khidmatul badawiyya laysat ka khidmatil qurawiyya. Kun ji jama'a, yar birni irin hidimar da za ta yi ba irin hidimar da 'yar ƙauye za ta yi ba, 'yar ƙauye irin hidimar da za ta yi ba irin wadda 'yar birni za ta yi ba. Wa khidmatul qawiyya laysat ka khidmatil da'ifa. Yadda ƙarfi za ta yi hidima ba irin ta ce wadda take talau-talau ko wadda take ba ta da ƙarfi za ta yi ba. Qultu, Malam Nasiruddin yake cewa, wa hadha huwa al, wannan magana ita ce gaskiya insha Allahu ta'ala, in Allah ya so. Annahu yajibu ala al-mar'a khidmatul bait, wajibi ne mace. Duba, an fahimta jama'a, don mu ƙarasa wannan magana yana da muhimmanci. Qultu wa hadha huwa al-haq insha Allahu ta'ala annahu yajibu ala al-mar'a khidmatul bait. Wannan magana ita ce daidai, domin ya wajaba mace ta yi ainihin wato hidima ta gida. Sai ya ce wa huwa qawlu Malikin wa Asbagh. Wannan ita ce maganar Maliku da Asbaghu. Kenan kun ga ashe Malikiyar ƙasarmu da muke karantawa a nan, fatawar da suka rubuta a cikin littattafansu na cewa ba wajibi ba ne mata ta yi wa miji hidima, to wannan fatawar ta saba wa fatawar imamin mazhabi. Shugaban mazhabin Imamu Malik ba haka ya ce ba. Malam ya ce wannan ita ce fatawar Imamu Malik da kuma ɗaya daga cikin gimshiƙai na mazhabin, shine Malam Asbaghu, kama fil Fath, kamar yadda magana ta zo a cikin littafin Fathul Bari, mujalladi na 9, shafi na 418. Wa Abi Bakar ibn Abi Shaiba, hakanan wannan magana ita ce maganar da al'imamu Abubakar ibn Abi Shaiba ya faɗi. Wakaza Aljuzajani min Alhanabila kama fil Ikhtiyarat. Hakanan kuma al'imam Aljuzajani, kamar yadda maganan nan ta zo a cikin littafin Al-Ikhtiyaratul Ilmiya ko Al-Ikhtiyaratul Fiqhiyya a shafi na 145. Juzajani yana daga cikin malaman da ake danganta su zuwa ga mazhabin Hambaliya. Yanzu kenan cikin Malikiya Imamu Malik da Asbagh, a cikin Hanabila akwai ainihin Juzajani, sannan ga al'imamu Abubakar ibn Abi Shaiba, wanda babban malami ne, malamin su Bukhari, malamin su ainihin manya-manyan malamai irin su Imamu Muslim da makamantansu. Wa ta'ifatun minas salafi wal khalaf. Hakanan wasu daga cikin malaman salaf da malaman khalaf dukkansu sun tafi akan cewa wajibi ne matar aure te wa mijinta hidima, kama fi Zad, kamar yadda haka magana ta zo a cikin littafin Zadul Ma'ad a mujalladi na 4, shafi na 46. Walam najid liman qala bi adamil wujubi dalilan saliha. Malam ya ce sai dai wani abin mamaki, waɗanda suka ce ba dole ne mata aure te wa mijinta hidima ba, ba su kawo wani ingantacce nagartaccen dalili wanda za mu iya yadda mu kafa hujja da shi ba. Jama'ar musulmi, waɗannan maganganun na taƙaito mana ne. Kana buƙatar ka samu wannan littafi kai ta karatu tun daga shafin da na faɗa muku har zuwa wannan shafi na 288 da 289 har zuwa ainihin 290. Magana dai ga ta nan ta yi tsawo har ƙarshen littafi, kusan shafi na 291 ko 92. Duk wannan matsalar ya biye ta tattaunawa, ya ta kawo misali na daga 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, kama Sayyidatu Fatima, a inda ta zo ta ne wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama kukan cewa ayyukan gida sun yi mata yawa, tana daka, tana niƙa, tana jajjage, tana ɓarje, gashi har hannayenta sun yi kanta. Annabi ya taimaka ya ba ta bayi waɗanda za su taya ta aiki don ta samu sauƙi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama mahaifinta ne, yana da halin bayin, domin sai da ta ji labarin an kawo bayi, Annabi ya kwaɗaitar da ita ta je ta ci gaba da wannan hidima, ta manta da ma wasu mataimaka.
In ta zo kwanciya ta yi tasbihi 33, tahmidi 33, takbiri 33, ta cike 100 ɗin da la ilaha illallah, kamar yadda ake dai bayan an idar da sallar farilla. Ya ce ta je ta gaya wa mijinta Aliyu su rinka yin wannan, shine alheri gare su. Annabi ya fi son wannan ya tashi Fatima fiye da kowa idan ba uwarta ba. Ina fata an gane. Shi yasa duk ƙaunar da ike yi wa As-Sayyida Aisha, wata rana sai aka ɗan samu ɗan cece kuce tsakanin Aisha da Fatima. Aisha matar shi ce, tana da ƙananan shekaru. Fatima 'yar shi ce, ta girma Aisha. Fatima ta girma Aisha. Ka san irin haka yana faruwa. Kana da 'yar shekara 18, ka je ka auro mata 'yar shekara 15. Ita wannan tana ganin oho dai na girme ki, ita kuma tana ganin oho dai ni mata ubanki ce, don haka ni uwarki ce. Eh, haka ake zama, siyasa ce abu. To shi yasa wani lokacin sai Annabi ya yi wa matar shi tsawa, ya ce ke yar ja, ke Humaira, ke kaza, kar ki sake ki gallabi matata, ai ki gallabi yata, ya daka mata tsawa. To har wata rana dai Annabi ya ce mata, ke ina ga tsakanina da ke kamar wani mutum ne wane da wane da matar shi. Sai kuma aka daga faɗa kuma sai aka buge da hadisi. Annabi ya ta kawo musu tarihi kaza kaza kaza. Ashahidul akbar, abin da wannan ainihin magana take faɗi shine Annabi ya ƙarfafi 'yar shi Fatima akan ta je ta ci gaba da hidima. Ga 'yar Abubakar mai suna Asma, ita take wa mijinta hidindimu hidindimun gida, har ta je ta yi wa mijinta ciyawar ainihin doki, ta zo ta ainihin gyara wannan inda doki yake kwanciya da makamantansu. Wannan maganar ita ce daidai jama'a. Sai dai kamar yadda ka ji karatun nan ya bayyana, kowace mace za a sanya ta hidima ne da gwargwadon yadda take. Ba wai an ce hidimar ibada ce ƙa'ima ba, don haka ko kana da halin katte a ce sai ta yi. A'a, in kana da hali sai ka ɗauko mata 'yar aiki. Idan ba ta da halin kuma ta yi kaza, ba za a tursasa ta ba. Don haka jama'a, kowa ya je ya dubi menene matar shi take a cikin kicin. Wata matar tana ne kawai dan al'ada ta hukunta haka. Amma muciyar gidan da take ɗagawa tana tuƙa tuwon gidan, wallahi wahalar da ita take. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, wani karatu aka yi wannan na wannan gaba aka ce wa qala Shehu Khalil zuwa ƙarshe, sai ka ce wa ihdama ahlihi wa in bikira.
Na'am. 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 Na'am.
Sai ka ce zai yi mata shi ta ce matar za ta mishi hidima ko da yarinya ce.
Na'am. Na'am.
Kuma sai nake fahimta wannan a fasara kuma aka saka ne.
Kamar yaya?
Farkon da yake wa qala Shehu Khalil fa yukhruju al-ma'u ya'ani lizawji wal zaitu wal hatab wal milh wal lahm wal atin ba'da barakum ba'da ba wal khasir wa sarir ko
Eh. Eh. Eh, uhtija lahu, eh.
wannan wa ihdama ahlihi ne mahaɗin wancan jumla ne nake
Shine ban fahimci me kake cewa ba.
Shi mijin shi ne zai irin wancan aikin zai yi a nan ma shi zai wannan aikin wa ihdama ahlihi wa in bikiran zai mata hidima ko da budurwa ce.
Na'am. Eh, ya na faɗi?
Ya ce walau da aka sami
A'a, saurara, ya na faɗi ne?
kai ba haka faɗa ba malam.
Ya ne na faɗa? Bismillah.
Za ta yi mishi aiki ko da budurwa ce.
A'a, ba haka ba ne to. Wa ikhdamu ahlihi, da kuma ana farlanta, atafi ne akan wancan.
Shi ne.
Ana farlanta hidima da zai wa iyalan shi wa in bikran, ko da ita iyalin budurwa ce. Walau bi akthar min wahida, ko da ta wuce guda ɗaya, in kana ghaniyan, in ya kasance mawadaci ne. Shine eh. To, wallahu alam. Eh, ya yi daidai da ka yi mana faɗakarwa insha Allah. Na'am, ina fatan jama'a sun gane wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Jama'a, za mu saurara a nan insha Allahu ta'ala, sai an zo karatu na gaba. Da ikon Allah za a zo a ƙarasa wannan kaset ɗin insha Allahu ta'ala. Da wannan muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Sai an zo da maka kware saboda gogayyarsu da abin, ko kuma waɗanda suke masana ne. Shi yasa galibi in aka yi rasuwa a wannan zamanin sai a kira likita. Akwai na sai Shehu yake ci gaba da cewa a wasiyar shi ta gaba, ya ikhwani.
Wa man yatruk zawjatahu an sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama laysa lahu udhrun yawm al-qiyamah. Kunna wutar can ta baya da Allah. Ya ikhwanil muslimin, alaikum bijtinabi ahli al-bid'ah. والدليل أيضا على ذلك في الشفاء لقاضي عياض في فصل علامات محبة النبي صلى الله عليه وآله وسلم، ومنها بغض من أبغض الله ورسوله، ومعاداة من عاد الله، ومجانبة من خالف السنة وابتدع في دينه. Akwai ɗan gyare-gyare wajen wasu waɗanda sai an yi su mai yiwa. Yake cewa ya ku ‘yan uwana, wa man yatruk zawjatahu, wanda di ya bar matar shi, an sunnati rasulillah sallallahu alaihi wa sallam, game da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, mana bai koya mata ba, bai yi aiki da sunnar Manzon Allah akan matar shi ba, bai sa ta ta yi aiki da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba, laisa lahu uzrun yawmal qiyama, ba shi da wani hamzari a ranar alkiyama. Galibi ma'aurata a ƙasar Hausa, idan ana magana aure, in aka ce sunna, kawai shi abin da ya sani shine jima'i, saduwa kawai. Da an ce sunna, kawai saduwa ya sani. Hakikanin al'amari a nan gaba ɗayan wannan maganan ma bata tunkari haka ba, domin Shehu yana bayani ne dangane da wajabcin karantar da su da ɗora su akan abin da yake shine addini, kamar yadda maganganun suka faro, kamar yadda kuma za a ji sun karki. Abin da yake nufi a nan shine mutumin da zai dage yana aiki da sunna, ta wani ɓangaren kuma ya gafala game da karantar da matar shi sunna, to a ranar alkiyama wannan mutumin ba shi da uzuri. Ɓangare na biyu, aiki da sunna. Ɓangare na uku, ƙaunar sunna da lazimta sunna. To yanzu kaga wannan maganar, haɗarin da take ɗauke da shi shine zama da matar da ba ta ƙaunar sunna, kamar yadda wannan maganar tana ɗauke da haɗari ta ɗaya ɓangaren. Yau akwai mata da yawa suna ƙaunar sunna, amma mazajensu ba sa ƙaunar sunna, ba sa koyan sunna, ba sa aiki da sunna. Amma tun da dai har yana iya kawo cefane, yana iya yin jima'i, sai ka ji ana ta lallashinta. Amma da zai ɗauke kanshi daga gare ta, baya saduwa da ita, da zai zan baya iya ci da ita, baya tufatashe ta, to a yanzu kam dukkanin jama'a kowa zai goyi bayan cewa to ai aure ba zai yiwu ba haka. To shi kuwa Shehu a matsayin shi na malamin sunna yana kallon haɗarin zaman auren da zai zama babu aiki da sunna a cikin shi, sannan kuma babu ainihin karantar da sunna a cikin shi. A ƙarƙashin wannan maganar, jama'a kowa ya je ya yi gyara game da gidan shi. Domin tun farko, in ba ku manta ba, ku ji littafin wasiƙa ce, ma'ana saƙo ne, nagartaccen saƙo Ɗan Fodiyo yake ƙoƙarin ya aika wa da dukkanin al'ummar musulmi baki ɗaya. To wannan saƙon mai girma ne, domin ya zo ne don ya gyara ka kuma domin ya ɗora ka akan abin da yake daidai. Sannan sai sake cewa, ya ikhwanil muslimin, ya ku ‘yan uwana musulmi, alaikum bijtinabi ahlil bid'a, alaikum bijtinabi ahlil bid'a, lallai ne ku nisanci 'yan bid'a, lallai ne ku nisanci 'yan bid'a. Ɗan bid'a babu alheri dangane da mu'amalanta shi, ba don komai ba zai gurɓata maka addini, to ka nisance shi.
Ina mutanen da a yau a Najeriya suke aibanta mu, mu da ke da'awar sunna ala manhaji salafil umma, akan cewa mun ware wasu mutane muna kiransu da 'yan bid'a, a daidai lokacin da muka ware kanmu mu kuma muna kiran kanmu 'yan sunna? Na'am, idan da mun ware wasu ne muna kiransu 'yan bid'a da nufin zagi ko cin mutunci, kamar yadda mun ware kanmu kuma muna kiran kanmu ahli sunna don nuna tazkiyatun nafsi, to wannan kowane ɗaya daga ciki kuskure ne, balle biyun sun haɗu. Sai dai kuma a haƙiƙanin al'amari, mu da ke kiran kanmu ahli sunna as-salafiyun, ba mu cewa wani ɗan bid'a da nufin shegantaka gare shi, sai dai faɗin haƙiƙanin abin da ke tattare da shi. A don haka muke bambance mai yin bid'a da wanda yake kuskure yake yi.